Ƙaraye garin tarihi.
Mu ne na fara babbar daula.
Ƙaraye garin tarihi.
Mu ne na fara babbar daula.
Ƙaraye garin tarihi. Mu ne na fara babbar daula. Sarakuna 37 aka yi garin akan lissafi. Batun su zana yau tambihi, kunne ya girma kakanninsa.
Ƙaraye garin tarihi. Mu ne na fara babbar daula. Sarakuna 37 muka yi garin akan lissafi. Batun su zana yau tambihi, kunne ya girma kakanninsa.
Da fari na sa sunan Allah wanda ya yi zamani, mai iya mana komai zami gatan mu wanda shi ya yi karni. Ka ƙara yin dubu na salati gun Ɗaha garkuwar imani. Ahali ka saka da sahabbai kullum biyarsa sun kai nuni. Roƙonka nake ya Allah, baiwa da hikimar ka ka bani. Tarihi ne zan bada, Allah nufe ni kar da na kasa.
Ƙaraye garin tarihi.
Da sallama, salama alaikum ya al'umma, sai kun amsa. Ku bani guri in zauna, shi zai sa in yi hangen nesa. Tarihin sarakuna ne zan sauke wanda na yi da kwansa. Na garin Ƙaraye mai girma, tarihi babu kamar sa.
A'a mai waƙa, ka bi sannu, akwai masarautu masu karama. Wanda in zan lissafa ma sun zarce a kira su da goma.
To sai ki ban aron kunnen ki ki san garin da akwai asalinsa. Ƙaraye garin tarihi na maimaita babu kamar sa. Bini sannu a sannu yanzu ki jiyo asalin kagarsa.
Shi nake so daman in gane, tambaya ta kabban amsa. Ƙaraye garin tarihi, mu ne na fara babbar daula. Sarakuna 37 muka yi garin akan lissafi. Batun su zana yau tambihi, kunne ya girma kakanninsa.
Tarihi dai ya nuna tun a cikin ƙarni na 10, Sudawa matafiya kin san su akwai tarin al'umma. Maguzawa kenan sun zo za su wuce zango suka kama. Shugabansu ne Ƙaraye, daga hakan aka samu alama.
To wacce alama kenan mai waƙa, ɗan ba mu bayani.
Sunan shugabansu shine sunan garin da duk aka kama. Wani ƙaulin ya ce Karo ne asalinsa idan aka koma. Wasu ko suka ce a ƙara'a nan sunan shi ya sami ikama. To kin ji wannan kenan tarihi in har muka koma. Shi garin nan ba masanin farkon shi ko kuma yanda ya soma. Sai dai mu ɗauki ƙarni na 10 tarihin daga nan ya soma. Su fatake ne maguzawa sannan suna da tarihin ma.
Gaskiyar kana ya aminta, lallai garin akwai tarihi. Amma akwai abin da nake so in tambaya a yi min sharhi. Sarakuna guda nawa kace su ne suka shigo tarihi?
Biyo ni za na kawo amsa kan tafiyar da bana burki. Sarakuna 37 har da wanda ke kan mulki. Wato Dakta Ibrahim na biyu gwanin mu sha mamaki.
Kace Ibrahim na biyu, wane na faru? Bani bayani.
Haba uwa kin faye sauri, bi na asan ki sha labari.
Ƙaraye garin tarihi, mu ne na fara babbar daula. Sarakuna 37 muka yi garin akan lissafi. Batun su zana yau tambihi, kunne ya girma kakanninsa.
Eh, sarakunan gajin sai huɗu ne sun zaka cikin tarihi. Akwai jinsin Kurnawa wato Haɓa suna nan fari, sannan kuma Wambanawa suke bi musu jeri-jeri. Daga nan kuma sai Torankawa a cikin tarihi. Jinsin Sulabawa ne na huɗu a cikin tarihi.
Na ji tsarukan nasara kai, to wani ƙarni ne suka fara?
Ƙarni na 11 kenan mulkin garin a nan ya soma. Masarautar mai girma ce don ko Kano.
Tana bayanta. Masarautar Rano da Gaya a tsari su ne sa'anninta, sannan a ɓangaren yaƙi ma tarihi san babu kamarta, domin koko Kano ta shaida Ƙaraye garkuwa a gare ta. Kyauren Yammawa wannan shi ya zamo babban takenta.
Na ji kayi batun jarumta, ka ce Kano tana bayan ku. Amma kuwa nai mamaki, na san Kano akwai jarumta.
To ki je ki tambaye su Kanawa, yaƙin Magaga ya aka kare? A lokacin da Sarki Kura ya sanya mazan su duk suka tsere.
Wane ne Sarki Kure? Zan so na santa, ya aka kare?
Sarki Kura ne sarkin farko a Ƙaraye gwarzon yaƙi. A 11,004 hau karagar kan mulki, ya zamo gwarzo na sadaukai, bai gajiya a fagen yaƙi. Sannan yana da mashin tsafi, wannan Darsi ne sunan shi, wanda in yi jifa zai yi kisa kuma ya dawo hannun shi. Shine ya zama sadaukin farko wanda kowa ke tsoron shi. Shine babban jagora yaƙin Magaga, duk an san shi, wanda aka yi tsakanin Kano da Ƙaraye, ku biyo tarihi. Lokacin da Sarki Yusha na Kano ya sha da ƙyar hannun shi, a nan suka nemi salama, sulhu suka yi a wannan yaƙi. Suka zama abokan juna, ba sa musu bare ma yaƙi. Ya yi shekara 73 Kure a mulki.
Daga shi towa ya ɗauka, ko tarihin nan ya ƙare?
Gaskiya ke kin faye zance, kin manta da akwai ɗan ɗan shi. Sarki na biyu Ƙaraye akai wannan sunan shi. Mai jarumta ne shi ma akai tamkar baban shi. 11,000 yake nan da 77 farkon shi. Lokacin ne ya karɓi mulkin Ƙaraye da babu kamar shi. Shi ma ya bar tarihi, yayo abin da za a yabe shi. Gini na fada shi ne fari domin ci gaban mulkin shi. Ya ganuwa garin Ƙaraye, wannan duk a cikin hangen shi. Kuma shi ya yi gadon Darsi, mashin nan da na yau zancen shi. Shekara 39 ya yi a tsarin wannan mulkin. Ya yi gwagwarmaya mai girma, shi ma ya yo yaƙi-yaƙi. Sunan matarsa Tororo, tilo guda ta zama gare shi. Na Kutan Kwaro da Dano, wannan su ne dai 'ya'yan shi. ‘Ya'yansa guda biyu kenan har Allah ya ɗau rayuwar shi.
To bayan mutuwar akai, wane ne ya gaje shi?
Tarihin sarki na uku yanzu zan fara.
Ƙaraye garin tarihi, mu ne na fara babbar daula. Sarakuna 37 muka yi garin akan lissafi. Batun su zana yau tambihi, kunne ya girma kakanninsa.
Dana ɗan ɗan sarki a kan shi ne ya gaji dukkan mulki. A 12,016 ya hau a wannan mulki. Ya yi ƙoƙari, mulki nasa ba faɗa balle ai yaƙi. Zaman lafiya ya samu, kowa ya ji daɗin mulkin. Matarsa guda, ɗanɗansa guda, Waƙa ne sunan shi. Shekara 30 ya bisa mulki har ya zuwa ƙarshen shi. Jama'a na garin Ƙaraye kowa ya zama na ƙaunar shi.
Mun ji tarihi na Dano, to wane sarki ne a gaban shi?
Shi ma tamkar kowa, ɗan ɗan shi shine ya gaje shi. Na Kwatankwar sarki na huɗu kenan, wannan ne sunan shi. 12,000 kenan 46 farkon shi. Ya yi gwagwarmaya mai girma, al'umma kowa bayan shi. Mai tausayi ne ga mutane, al'umma na nan bayan shi.
Tambaya da na yi uwa ni, to ya batun wajen 'ya'yan shi?
Ke kin faye sauri, sai ki tsaya ki ji tarihin ƙarshen shi. Matarsa guda kuma ɗansa guda, wannan Karda sunan shi.
To ai kaga kayi bayani, shi kuma wane zai gaje shi?
Ɗan ɗan Shi bai gado ba, sai ɗan uwansa ya gaje shi. Sarki Waƙa, sarki na biyar a Ƙara ya babu kamar shi. Kane ne gurin sarki na Kwatankwaro, ya gadon yayan shi. 1267 ya yi mulki nashi, zuwa 13,005 shi ne ƙarshen shi.
To shi baka ce komai ba kan nasarar da yayo kan mulki.
Haka ne, to sai ki tsaya ki ji, shi ma yayi aiki a garin shi. Bayan wa babu fari, abinci akwai zamani nashi. Shekaru 38 yayi kan mulkin nan nashi. Tarin shi ya zo baya da ɗa wanda zai gaje shi.
To in har baya da ɗa, to wane ne wanda zai gaje shi?
Ki manta da ɗanɗan sarki na Kwatan Kwara, ɗan yayan shi. Sarki Karda kenan, shi ma ya zo wannan mulkin. Shi ne sarki na shida Ƙaraye, kuma an shaide shi. Bakon dole bakon yalwa, wannan shi ne dai taken shi. 13,005 shi ne dai farkon shi. Ya zama mutum mai izar mulki kuma bai tsoron yaƙi. Matarsa guda kuma ba shi da ɗa wanda zai gaje shi. Shekara 20 ya yi kan mulki har zuwa ƙarshen shi.
To mulkin wa aka bawa bayan Allah ya ɗauke shi?
A nan wajen ake yin zance, za ku ji wane ya gaje shi, ya aka yi kuma ya aka kare, ba ɗa ba jika a gare shi. Ku biyo ni a waƙa ta biyu, daidai nan gunni zan tashi. Alfazazi mai waƙa, waƙa ta biyu na nan zuwa.
Ƙaraya garin tarihi, mu ne na fara babbar daula. Sarakuna 37 muka yi garin akan lissafi. Batun su zana yau tambihi, kunne ya girma kakanninsa.
080 69 65 46 13, Alfazazi Abdulhamid Muhammad.